Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Ina wa kowa fatan alkhairi. Kana so na ina ma gaisuwa, ba ka so na ina ma gaisuwa. Saboda ni ban da maƙiyi. Haka Allah ya yi. Sirrin nan da nake bayarwa, in ka yi niyya ka yi, in ba ka yi niyya ka bari. Ba lalle ba dole. Don Allah na ce. Na fara maganan wannan. Ka san ban san sunan shi da Hausa ba, amma in ka gani kana mai fita jeji da zai iya gane, ko kuma masu maganin gargajiya sun sani. Mai gida, wannan na fara bidiyon shi ban gama ba, bari in yi nashi, na gama sai in zo in yi na tsakan. Saboda tsakan na bayar a baya. Wasu sun yi yayi, wasu kuma sun ce sun yi bai yi ba, to wayanda naku bai yi ba, zan ba ku wani kala daban kuma shi ma ku yi. Shi kana saka rami kana rufe duk abin da ka gaya shi ne, sai dai in ba ta ruɓe ba, in ta ruɓe abin zai yi da yardan Allah. Wannan ma haka. Wannan yanzu ka kashi shi ɗanye ɗanyen shi, gelansa ne za ka saka cikin bakin, kar gelan ya yanke. Gelan ne za ka saka cikin bakin, sai ka nemi allura ka ɗinka bakin. Ba ka ɗinka ba, sai ka nema zare ko tsumma. Ni da farin kyalle nake, da farin kyalle nake, in ni zan yi da farin kyalle nake. Zan yaga farin kyalle ne, zan mulmula shi. Kaga yayi kaman zero ai. Zan bi shi gaba ɗaya, in ɗaure shi gam da farin kyalle. Idan na gama ne zan faɗi uzuri na. In ka yi ka gama, kuɗi kake so Allah ya baka kafin wannan abun ya ruɓe a rami. A'a, abu kaza ne a ranka kana so ka samu kafin wannan abun ya ruɓe. Dama baya wuce kwana 3 yana ruɓe. In ya ruɓe abun zai yiwu da yardan Allah. Wannan ban taɓa yi wa mutum bai ce bai yi ba. Kai ma in ka ɗauka kai yanda nake gaya zai yi da yardan Allah. Ko da kai munafiki ne, in ka ɗauka kai da yardan Allah zai yi. Ka gane? Ƙarshen zance kenan. Zai yi naka da waɗanda ba munafukai ba, ba zai zo iri ɗaya ba, amma in ka ɗauka kai munafiki ne ya ɗauka ya yi da yardan Allah. Saboda ire-iren waɗannan abubuwan kawai shi kun ne fayakun. Abinda muka karanta kuma in ka yi haka. Idan baka samu ɗanyen shi ba, busasshen shi ka daka. Ka nema kan aku tsuntsu ka haɗa ka daka. Ka ɗauki wannan kan aku da wannan abun busasshen su ba ka daka ba, sai ka garwaya su. Idan kana buƙatar wani abu yanzu ko kuma kana so ka samu alheri yau da sassafe, ka ɗauka ka sa wuta ka yi hayaki. A'a, wani ne kake so mai shi ya neme ka da kansa, ko kuma kana so ka mallake zuciyar wani, ko kuma kina so ki mallake zuciyar wani, ko kuma kana so ka mallake zuciyar wani, so mai shi ya neme ka da kansa, ko kuma kana so ka mallake zuciyar wani, ko kuma kina so ki mallake zuciyar wani, ko kuma kana so ka mallake zuciyar wata, ka ɗeba kawai ka kira suna ka tofa ka yi hayaki da shi. Mai gida, safe kafin har rana ya faɗi, kafin rana ya faɗi, wani abu zai yi. Don shi aiki da rana yake aiki. Shi da bin rana masifa ne fa. Wannan abun ka haɗa da bin rana kai, mai gida, za ka ga ikon Allah. Muhammad Takwarana, ka ci sirrikan nan da nake bayarwa tun da aka halicce ka baka taɓa ji ba. Haka zalika ka tabbatar ma wannan ba sirrikan na yanzu ba je su yi sata. Haka zalika in kana satan mutum kullum, rana ɗaya in mai kaya ya kama ka, ka bani. Sirrin nan shi muke kira tik or tak, da ka yadda da kar ka yadda ya rage naka. Kan wannan yanzu ɗanye ɗanyensa idan ka yanka kana so ka kafe abu har lahira kar su abun ya tashi, ka rufe bakin mutum ko kuma ka riƙe abu kawai gam. Da ɗanye ɗanyen za ka yanka kan, sai ka tona rami. In ka tona rami sai ka ɗauki kan, ka karanta wal asri innal insana lafi khusr gaba ɗaya ka tofa a jiki, sai ka saka a cikin kan, sai ka ɗauki kusa shi ma ka karanta wal asri innal insana lafi khusr gaba ɗaya a ciki, sai ka tofa shi ma, sai ka ɗaura kusan a kai, sai ka nema ƙarfe ko wani abu ka buga kusan ka rufe bakin mutane, ka sa kusan a ciki ka kafe da kusan gaba ɗaya, sai ka nema ƙasa ka binne rami. Mai gida, ka yi tafiyanka, ni na faɗa. Ban san me za Ubangiji zai je ma ran kiyama, wannan kan ban sani ba, amma duniyan nan kan ƙaryar mutum. Ni na ga. Ba zan baka dan ka je ka yi barna da shi ko ka sa mutane su yi bacci ko ka ringa fasa shaguna da shi ba. Na bayar ne idan za zuwa tozarta ka. Ka gani? Sai sana ba. In ba haka ba, wannan yanzu in ka kafe gari guda da shi, shi kenan. Kowa na neman ka, ba za a taɓa ganin ka. Ba ma'aikaci ba, ba wani ba, ba wani ba, ba za a gan ka ba, sai dai in ka cire. Za ka zo ka wuce cikin mutane ma za su manta da kai. Wanda kana neman mutum ka manta da shi, za ka gani shi, ba za ka gan shi ba.
Mai gida, akwai sirrika, ka yi hattara. Haka zalika sirrikan da nake barawa idan ka zo guna ko ka neme ni bane, ina ba don Allah ne. Hajiya Paris Cincin Salon ba. Hajiya tana ji da mutanen nan. Amma masoyiyyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da yaushe ita damuwanta bai dame ta ba fiye da na al'ummar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba damuwa Hajiya. 08066916791, 003477550. Namba biyun nan ne kawai. In baka kira wannan namba biyun ba, ba za ka same ni. Kuma in wani ka kira da wani namba daban, ba mutumi na ba. Hatta yara na ma na karkashi na, na ce su dakatar da ɗaga wayar mutane. Su yi rubutu kawai ko kuma su ciro itace, ni zan yi magana. Na hana su. Saboda wayansu suna fake da wayannan yaran ne suna damfarar mutane. To babu yara, ni ne kawai, ni ne kawai. In baka ji murya na ko kuma baka kira wannan namba guda biyun ba, ƙarya ne. Ba ni bane. Kaga shikenan. In wani ya baka wani account ka saka ba GT Bank ba, 0685457192. In ba wannan account din bane, in ka saka wani account banza ne. Muhammad Abdullahi Hamman. Kar su cuce ku, kar su yaudare ku don Allah. Ku yi tunani, bidiyo nan ka ji, don Allah ka kalli full. Yafi, za ka samu fahimta da yawa ciki. Kar ka yi gaggawa. Mu je akan kunama. Ka nemi busasshen kunama guda huɗu, ka haɗa da wannan ka daka su. Yanzu yanzu kana wani ya dame ka, wani ya tozarta ka, ka yi fa don Allah ka kira sunan shi yanzu ka tofa, ka sa a wuta. In hayaki ya fara fita kawai mai shi zai faɗi. Ko a ina yake, ko a cikin jirgin sama yake, sai ya faɗi. Zai suma. Assalamu.